Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ku yi haƙuri da lokaci, kana za zan yi tsokaci. Duk abin da zai ya faru dole ne ya faru, tun da Rabbi ne za ya bada. Tashi ku ta neman halak a rayuwar ku, kar ku barbaɗe haram da hoda. Hamisu Breaker ne.
Wannan ita ce sabuwar waƙar Hamisu Breaker da yake ƙoƙari kuma yake fafutuka wajen ganin cewa ya fitarwa da al'umma kuma 'yan uwa ita, wajen da za su nishaɗantu su ma kuma su ilmantu. Su dai ba a nan ne gizo yake sakar ba, yanayin yadda aka hango bidiyon waƙar, ko kuma mu ce aka hango inda yake yin waƙar, wato dai studio. Abin ya ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske, har sun fara faɗan albarkacin bakin su ta yadda mutane suke cewa kamar yadda aka yi wa abin da aka yi wa Ado Gwanja a kwanakin baya, shi ma haka aka fara wa yanzu mawaƙin, wato Hamisu Breaker. Ashe dai ita ɗaukaka duk abin da kai baka iya ba. Yanayin yadda mutanen suke kiran Hamisu Breaker da cewa wai kai Hamisu Breaker ba za ku bar mutane su huta ba a wannan lokaci, duba da yanayin yadda kake sakan waƙoƙinka a koda yaushe. Wannan al'amari da wannan abu na sakin waƙoƙinka da kake yi akai-akai ya sa mutane yanzu haka kawai waƙoƙinka suke ji, ba a jin waƙoƙin kowa sai naka. To amma waɗansu mutanen suke cewa mutane ba su san abin da suke yi ba, ta yadda suke ƙalubalantar mutane daga jin abubuwan da ba su tabbatar da faruwar abin a kai ba. Sai dai kuma shi dai Hamisu Breaker yanzu kowa da ya riga ya sani, duk inda ka ratsa za ka ji waƙoƙinsa ake saurara kuma waƙoƙinsa ake ji. Jin wannan sabuwar waƙa tashi da yake bugawa a studio kuma ake ganin cewa waƙar za ta yi trending, ya sa mutane suka fara kokonto akan mawaƙin Hamisu Breaker na cewa zai ma wuce yadda yake a da. Kowa da kowa ya san cewa Hamisu Breaker ya ɗan kwanta kwanakin da suka wuce, yanzu kuma sai aka ga Hamisu Breaker ya sake tasowa kamar yadda yake a daɗin, irin kuma ɗaukakar da ya samu tana neman wuce ta daɗin, wanda mutane sai suka fara faɗan albarkacin bakin su a dangane da mawaƙin Hamisu Breaker. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da irin abubuwan da mutane suke faɗa akan mawaƙin Hamisu Breaker, biyo mu da subscribers game da ƙararrawar sanarwa, wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Hakika mutane da dama suna kalubalantar mawaƙi Hamisu Breaker akan cewa ya ƙi barin mutane su huta. Duba da wannan, ita ma sabuwar waƙar da yake ƙoƙarin bugowa ita ma waƙa ce mai shiga zuciya, kuma waƙa ce wacce ta yi daɗi. Waƙar nan ta yi daɗi sosai da sosai. Idan dai har Hamisu Breaker ya fito da wannan waƙa, hakikanin gaskiya za ta danne dukkanin wata waƙa da take trending yanzu haka a social media. Hamisu Breaker ba sa tashi sakin waƙa sai sun tabbatar da wani yaron mawaƙi ya saki waƙarsa ba tare da daɗewa ba. Su ma sai su yi ƙoƙarin sakin tasu ta yadda za su zo su danna wannan mawaƙi. Yanayin yadda mutane suke faɗa kenan a dandalin TikTok, yanayin yadda waɗansu mutane suke cewa kowa ya amfani da basirar da Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya bashi, duba da Allah na kowa ne. Haka zalika ɗaukaka in dai ta zo mutum, babu wanda zai iya hana ɗaukakar mutum ɗan adam, sai dai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ne mai rabon ɗaukaka, kuma shi kaɗai ne yake ƙaddara mutum ɗan adam irin abin da zai faru da shi tun kafin ma a haife sa. Amma mutane da dama ba su san da faruwar hakan ba, yasa ma suke kalubalantar mutane lokaci zuwa lokaci, musamman yadda ake kalubalantar Hamisu Breaker a yanzu haka. Menene ra'ayinku bayan Allah a dangane da kalubalantar mawaƙin Hamisu Breaker da ake yi? Muna jiran ra'ayinku, ku biyo mu da comment da liking a dangane da irin wannan lamari na ka iya sai an kalubalance ka, ba kuma ka iya ba sai an kalubalance ka, ka yi gwaninta sai an kalubalance ka, ba ka yi gwaninta ba sai an kalubalance ka. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Comment ɗinku da liking ɗinku yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa masu sauraron mu na yau da kullum.